An ba da sanarwa kamar yadda a yanzu ma shugaban wannan zama da kuma mai gabatarwa sun ambata cewa muna da malamai da yawa za su gabatar da nasiha a wannan majalisi yau da gobe. To ana jiran a ga malamai kuma sai aka gani. Lallai akwai abin mamaki. To kamar yadda yake ni kakansa ne, ya gabatar da ni ne don almara, amma malamai suna zuwa insha Allah ta'ala za su gabatar da nasiha. Shugaban wannan taro, Professor Mansur Isa Yalwa, ya ba mu wato wani jigo cewa za a gabatar da wannan nasiha akan abin da ya shafi 'yan uwantaka da kuma dangantaka ta musulunci. A gaskiyar magana, maudu'i ne mai girma kuma ƙalubale ne a gare mu yau mu musulmai. Laruri ne a ce mun ji har cikin zukatanmu cewa mu abu ɗaya ne, wannan laruri ne. Musulunci ya kiraye mu zuwa ga mu zama abu ɗaya, mu dunkule. Allah maɗaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mummunai ‘yan uwan juna ne. Almu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mummunai maza da mummunai mata sashin su masoya sashi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce almu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dan. Mumini da mumini dan uwansa kamar gini ne, sashinsa ne yake ɗaure sashi. Innamal mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kal jasadil wahidi idha ishtaka minhu udwun tada'a sa'irul jasadi bisahri wal humma. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mummunai a tsakaninsu kamar gangar jiki ɗaya ne. Idan wata gaba ta koka a jikin gaggar jiki, to sai sauran gaggar jiki ma ya ɗauki ciyo da kuma tsiwa. Wannan ta fiskar umarni. In kun kula, musulunci ta fiskar hani shi ma ya zo da uslubi daban-daban, abubuwan da za su jawo a ce mun rabu. Wannan ya sa aka hana wasu nau'i na cinikayya, saboda kar wannan hulɗa ta raba wannan dangantaka. Aka hana wani ya yi nema akan neman ɗan uwansa, aka hana wani ya yi ciniki akan cinikin ɗan uwansa, kar wani ya sayar akan sayarwan ɗan uwansa, kar wani ya cuci wani a wajen sayarwa ko ya yaudare shi. Sannan kuma aka hane mu fushi da juna, juya wa juna baya, aka hane mu hassada wa juna da ƙyashi wa juna, aka hane mu giba, cin nama da annamimanci da sauran munanan ɗabi'u wadda suke kaiwa zuwa ga rabuwar kayuwa. Duka ba don komai ba sai don mu dunkula mu zama abu ɗaya. A dunkule Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, sai ce wasbiru. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa ma'aikin Allah da'a. Allah ce kar ku yi jayayya, domin idan kun yi jayayya to za ku yi rauni. Idan kun yi rauni kuma to kwarjininku zai tafi. Jayayya tana sanadin rauni, rauni yana tafiyar da kwarjini. Amma zama tare yana buƙatar haƙuri da juna, shi yasa Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri. Zo mu zauna, Bahaushe ya ce zo mu saba. To shi yasa ma Allah ya ce ku yi haƙuri. Da aka ce kar ku yi jayayya, za ku yi rauni. Idan kuka yi rauni za ku rasa kwarjininku, amma sai kun yi haƙuri.
Allah yana tare da masu haƙuri. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Madina da tawagar da Allah ya musu arzikin hijira, daga cikin manya-manyan ayyukan da ya fara gudanarwa a garin Madina shine ƙulla 'yan uwantaka. Domin idan an samu wannan haɗin kan da wannan 'yan uwantakar ta tabbata, to tafiyar za ta yi ƙarfi. Amma idan ba a samu ba, tafiyar za ta yi rauni. Shi yasa a siyasance duk wanda yake so ya yi shugabanci, to sai ya yi ƙoƙarin raba kan waɗanda yake shugabanta, to sai shugabancinsa ya yi ƙarfi. Amma idan waɗanda kake shugabanta kansu ɗaya, to shugabancinka zai yi rauni. Suna cewa farriq tasud, wai divide and rule. Ka raba kai, to sai ka samu damar isasshen shugabanci. ‘Yan uwa musulmi, abubuwa guda uku wato suna sabbaba mana wannan mummunan hali da ake guje mana mu samu kanmu a kai na rabuwar kayuwa. Abubuwa guda uku. Abu na farko, raunin addini. Raunin addini. Abu na biyu, kwaɗayi da son zuciya. Abu na uku, siyasa. Duk lokacin da muke nesa da addini da karantarwar addini, to za mu samu rauni kuma za mu yi nesa da junanmu. Saboda addini shine yake kira zuwa ga haɗin kan da uslubi daban-daban, kuma yake hana rabuwar kai da kuma sabubban rabuwar kai ta hanyoyi daban-daban. Wanda ya nesa da addini zai rasa tsoron Allah da zai aiwatar da haɗin kan. Sannan kuma wanda ya nesa da addini zai rasa ilimi, ƙarshe ma bai san abin da yake sanadin haɗin kai da abin da yake sanadin rabuwar kai ba. To nesa da addini kuma yana daga cikin munanan halayen da muka samu kanmu a ciki yanzu. Ilimin addini daban, riko da addini daban. Yanzu ka iya cewa ilimin addini yanzu ya yaɗu, ya yawaita ta fiskoki daban-daban, hanyoyin saninsa kuma sun sauƙaƙa, masanansa kuma sun yawaita, amma tamassuki, riko da shi, irin yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi riko da shi, har Allah maɗaukakin sarki ya lallashi annabinsa da haɗin kan sahabbai tare da dukkan ƙalubalen da yake fuskanta. Allah ta'ala ya ce, wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allahu huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim. Allah ta'ala ya ce idan kafiran nan suna ƙoƙarin su yaudarar da kai, su yaudare ka, su cutar da kai ne, to Allah ya isan maka. Allah ya isan maka da mala'iku, ya isan maka daga sama. Huwa allazi ayyadaka, Allah shine wanda ya karfafe ka bi nasrihi wa bil mu'minin, da taimako na musamman daga gare shi da kuma gudumawar da ya baka na mummunai. Kun ga mu ɗin nan yanzu insha Allahu ta'ala, in Allah ya so, mu ɗin nan mu ne muminai. To waɗanda suke a irin wannan matsayin a wancan lokacin, da su Allah yake lallashinsa a wannan ayar, cewa Allah ya ƙarfafe shi da su. Wato ka iya cewa mu ɗin nan yanzu mu ne gatar wannan addinin, mu ne gatar masu karantar da wannan addinin, mu ne gatar junanmu, mu ne ƙarfin. Amma ta yaya ƙarfin zai zo? Sai an samu haɗin kai. Shi yasa Allah ya ce wa allafa baina qulubihim. Ba haka kawai dan kuna mummunai ne sai ku zama masu ƙarfi ba, sai an samu haɗin kai. Da haka sai Allah yake lallashin annabi cewa ga mummunai nan, Allah ya ƙarfafe ka da su domin ko ya haɗa kansu. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, da duk abin da ke ban ƙasan nan zaka ciyar da shi, zaka ɓatar da shi, ka halakar da shi, don ka tattara su su zama abu ɗaya, su ji su abu guda ɗaya.
Ma allafta baina qulubihim, ba zai iya haɗa maka kansu ba. Shi yasa za mu ce kenan ba mu da wani abu da zai haɗa kanmu kamar musulunci. Idan muka yi raunin sanin musulunci kuma, to mun ɗauki hanyar rabuwa. Mu tsayi wajen riko da wannan addinin. Muna shagala da karatu, da zuwa wurin karatu babu laifi, da sauraron karatuka babu laifi, amma tsakani da Allah tamassuki yayi karanci. Sannan abu na biyu, son zuciya. Gaskiya muna da kwaɗayi da son zuciya da yawa. Barayi sun yawa a cikinmu, maha'inta sun yawa a cikinmu, 'yan cin hanci da rashawa, marowata, masu ci su kaɗai, su sha su kaɗai sun yawa, mahandama, tururuwa jidi ba dan kici ba sun yi yawa a cikinmu. Ana talauci, mawadata da yawa ba su damu ba, su ɗaga kai sun kalla ba. To wannan son zuciyar da kwaɗayin da muka kintsa a cikin zukatanmu, ba haka sahabbai suka rayuwa, kuma zai haifar da rabuwar kai. Na ƙarshe, na uku, siyasa. Siyasa kuma tun da can, tun a baya, siyasa tana tasiri wajen rarrabuwa. Duk wanda ya karanci siyasa, wanda ya karanci shugabanci, tun naɗa Sayyidina Abubakar sai da aka samu rabuwar kai saboda sha'anin siyasa. To duk wanda bai yi hattara ba, to siyasa mai tsafta irin ta wancan lokacin ma kenan, balle siyasa irin wannan lokacin wanda rukunnanta ƙarya da cin amana da ha'inci da gashi nan dai da gashi nan dai. To ire-iren waɗannan abubuwan annoba ce, sai mun san yadda za mu fuskance su. Malamai suna zuwa insha Allah ta'ala, wala Allah za su baje kolin wannan maudu'in gwargwadon baiwa da ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa kowa. Kuma in Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, za mu amfana, kuma amfanin ilimi aiki da shi. Allah ka amfanar da mu abin da ka ilmantar da mu, ka ilmantar da mu ilimi mai amfani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.